Annabi Ibrahim alayhi salam, wato mahaifin Annabi Ismail alayhi salam, an haife shi bayan ruwan tufana da shekarar 1263 a cewar masana tarihi. A lokacin da mahaifiyar Annabi Ibrahim ke ɗauke da cikinsa, sai sarkin wancan lokacin, wato Lamaruzu, ya yi umarni da a dinga yanka duk yaron da aka haifa, domin bokayensa sun ba shi labarin ana ɗauke da cikin yaron da zai kawo tasgaro a addininsu. Ana cikin wannan yanayi naƙuda ta kama mahaifiyar Annabi Ibrahim alayhi salam, sai ta tafi can bayan gari ta haife shi. Ta sa shi a cikin wata ƙorama busasshiya, wato wurin da yake fitar da ruwa ya kafe, sannan ta lulluɓe shi. Ko da ta dawo gida sai ta baiwa mijinta labarin abin da ya faru. Nan take mahaifin Annabi Ibrahim, wato Azara, wanda ya kasance mai sassaƙa gumaka, ya je gurin da matarsa ta kwatanta masa, wato gurin da ta ajiye Annabi Ibrahim alayhi salam, ya gyara masa kwanciya, sannan ya gyara wurin gudun kada wani abin ya cutar da shi. Sai dai a duk sanda mahaifiyar Annabi Ibrahim ta je da niyyar shayar da shi, sai ta same shi yana tsotsar babban ɗan yatsan hannunsa. Masana tarihi sun ce Annabi Ibrahim alayhi salam ya kasance yana girma duk kwana ɗaya, a wajensa kamar wata ɗaya yake, wata ɗaya kuma kamar shekara. Da Annabi Ibrahim ya tasa, sai mahaifinsa ya fara ɗaura masa tallar gumaka da ya ƙera. Yana faɗin, wa zai saya abin da ba zai amfane shi ba? Tun mutane ba sa damuwa da wannan ikirarin da Annabi Ibrahim alayhi salam yake idan an ɗaura masa tallar gumaka, har suka dawo suke. Na fasalo ya canza, ma'ana ya shiga sanar musu bauta gumaka ba shi da amfani. Har ya kai da ya kakkarya gumakan da mutanen garin suke bautawa, wanda hakan ya fusata sarkin garin, wato Sarki Lamaruzu, ya sa aka jefa shi a cikin wuta, wanda ya shafe tsawon kwanaki 7 a cikinta tana ci, amma cikin hikimar Ubangiji sai wutar ta zamo sanyi a gare shi. Saboda hakan ne ma ya sa wasu daga cikin mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam suka amsa kiran da Annabi Ibrahim alayhi salam yake. Annabi Ibrahim ya auri wata mata da ake kira Saratu, wacce ta kasance mai tsananin kyau. Wata rana ya yi hijira zuwa wani gari inda sarkin garin ya buƙaci Annabi Ibrahim da ya aiko masa matar da suke tare da ita. Bayan ya tambaye shi alaƙar da ke tsakaninsu, ya kuma shaida masa ‘yar uwarsa ce. Ko da Saratu ta je gaban sarkin, sai ya yunƙuro da niyyar taɓa ta, sai hannunsa ya maƙale. Nan ya roƙe ta da ta roƙi Ubangijinta ya sakar mata hannu. Bayan Allah ya sakar masa hannu, sai sarkin ya bata kyautar baiwa, wato Hajara mahaifiyar Annabi Ismail alayhi salam. Nan take Saratu ta buƙaci Annabi Ibrahim alayhi salam da ya aure ta domin ita ba ta haihuwa. Bayan auren Hajara da Annabi Ibrahim alayhi salam, sai Allah ya azurta su da ɗa, wato Annabi Ismail alayhi salam. Ni ce ta har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.